أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai suna Alƙalbun Nashid, wanda yake zuwa kowace safiya daga Munazzamatu Ihya'id Da'watil Muhammadiyya. ‘Yan uwa, muna cikin maudu'in mu nan mai suna tsarabar maulidin manzo Allah. Yau za mu yi karatu kashi na biyu a cikinsa. A yau, kamar yadda muka fara bayani a ba karatun da ya gabata, mun yi bayani a game da abin da ya shafi baituka da suka shafi yabon Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma duk lokacin da aka yi maganan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, to abin da shirin zai tafi a kai shine baituka da suke nuna darajoji da matsayai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda zukatan masoya ba sa gajiya da faɗan su ko da yaushe. Idan ka ji yau, gobe ma kana so ka ji, in ka ji gobe, jibi ma kana so ka ji. To ƴan uwa, ga ci gaban karatunmu na kashi na biyu daga cikin baitoci da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malam yana cewa: waja'a bi ayatin tubayyinu annaha dala'ilu jabbarin musibin mu'aqibin, famin hanshiqaqul badri hina ta'ammamat shu'ubud diya minhu ru'usal akhashibi, wa minha nubu'ul ma'i min bayni bananihi, wa minha nubu'ul ma'i bayna bananihi, wa qad adima al-wurradu qurbal masharibi, farawwa bihi jamman ghafiran wa ashalat bi a'naqihi daw'an akufful madhanibi, wa bi'run dafat bil ma'i min massi sahmihi, wa min qablu lam tasmah bi mazqati sharibin, wa dhir'un marahu fastadarra wa lam takun bihi dirratun tusghi ila kaffi halibin, wa nutqun fasihun min zira'in mubinatin likaidi aduwwin lil adawati nasibi, wa ikhbaruhu bil amri qabla maji'ihi, wa ikhbaruhu bil amri min qabli kaunihi, wa minha bawadihi bima fil awaqibi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Ga fassaran waɗannan baituka kamar haka. Malam yake cewa, ci gaba da bayani akan abin da muka kawo na abin da ya shafi darajojin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa: waja'a bi ayatin, lallai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ayoyi, tubayyinu annaha, wanda ayoyin nan su da kansu suna bayyana cewa su karan kansu ayoyin dala'ilu jabbarin, wasu dalilai ne da suka zo daga wajen Allah mai siffa aljabbaru, musibin, wanda yake ba da lada ga wanda ya bi shi, mu'aqibin, wanda kuma yake yin azaba ga wanda ya ƙi yin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce waɗannan ayoyi suna nan da yawa kamar haka, kamar yadda Maulana Shehu yake cewa: walaysa ushairal ushri ma fi sahaifi, abin da yake cikin takardu bai kai kwatan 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 ayoyi cikin littattafai duk da aka rubuta akan mu'ujizozi, bai kai kwatan kwatan mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To a nan malam yana yin bayani, yake cewa ya ɗan kawo wasu daga cikin ayoyin, ya fara da kamar haka. Yace: fa minha, daga cikin ayoyin nan, inshiqaqul badri hina ta'ammamat, akwai tsagewan wata, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, lokacin da Qurayshawa suka nemi a yi musu haka a matsayin aya idan ya tabbatar da annabtansa sallallahu alaihi wasallama, ya kira wata, watan ya sako. Yace hina ta'ammamat shu'ubu diya minhu ru'usal akhashibi, lokacin da hasken farin watan nan ya mamaye kayukan duwatsun nan guda biyu da suke jikin ɗakin harami, hagunsa da dama, wato Jabalu Qaiqu'an da kuma Abu Qubaisin, Jabalu Abi Qubaisin kenan. Dukansu biyu sai wannan wata ya rabe, ɗaya yayi nan, Yayi nan saboda amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan ya ce wa minha, daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, nubu'ul ma'i baina bananihi, akwai ɓuɓɓugowan ruwa daga tsakanin 'yan yatsun hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wa qad adimal wurradu qurbal masharibi, yayin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka nemi wajen da za su sha ruwa a kusa ma babu. Aka zo aka koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya sa aka kawo ƙwarya, ya saka hannun shi a ciki, sai ga ruwan. Sahabban da suka rawaito hadisin da yawa suka ce da idansu suna ganin ruwa yana bulbulowa tsakanin yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana ɗaya daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Farawa bihi jam'an ghafiran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shayar da wannan ɗan ruwan da tafin hannunsa nan, ya shayar da jam'an ghafiran, ma'ana jam'an ghafiran, ya shayar da jama'a masu tarin yawa da wannan ruwa ɗin. Sa'annan ya ce wa ashalat bi a'naqihi ɗau'an a kufful mazanibi. Sa'annan daga jikin wannan ruwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shayar daga ya fita daga hannunsa, sai ruwan kawai ya rinka kama hanya da kansa, sai da ya fitar da idanun ruwa daban-daban a cikin gari. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Yace bayan wannan, ba wai tafin hannun manzo Allah ba ma, wannan kan ai jikin shi ne. Yace ba ma tafin hannun Annabi ba, mashin manzo Allah ma. Yace wa bi'run dafat bil ma'i min massi sahmihi, mashi da yake hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya riƙe, ya taɓa bakin wata rijiya da shi, sai rijiyar nan bul bul bul, sai ga ruwa ya fito har sama, ba ma sai an sa guga an ja ba. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Yace wa bi'run, ga nan wata rijiya, dafat bil ma'i min massi sahmihi, wanda ta cika da ruwa yayin da manzo Allah ya shafi bakin rijiyan da gefen mashinsa, ba ma da hannunsa ba. Wa min qablu lam tasmah bi mazqati sharibin, wannan rijiya ko da kafin nan ɗanɗanon ruwa ma ba a samu a jikinta, ko kurɓa ɗaya babu, ma'ana ba ta kawo ruwa sai da fiyayyen halitta Annabinmu sallallahu alaihi wa sallama, mai gidanmu, masoyinmu, ya zo ya taɓa ta tukunna da mashinsa, sai ga ruwa ya ɓulɓulo. Sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Ba a nan ta tsaya ba fa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, inji malam, ya ce wa dir'un marahu fastadarra, ga wani hantsa nan na akuya wacce take shayarwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa wannan hantsar da hannun shi, sai me? Fastadarra, sai gashi ya cika da nono. Lokacin da yake gidan Halimatu Sa'adiyya radiyallahu anha, yake cewa manzo Allah ya taɓa hantsan wannan akuya, sai gashi hantsan ya cika da nono. Yace kuma walam takun bihi dirratun tusgi ila kaffi halibin, da kuma babu wani ɗan koda ɗigon nono da yake fita daga cikin hantsan wannan ainihin akuya ɗin kafin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa wannan hantsa ɗin da hannun shi. Amma taɓawan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ba da rayuwa ga wannan hantsar, ya ba da ƙarin lafiya ga ita akuyar, sa'annan kuma aka samu abin shayarwa ga ainihin dukkanin mutanen da suke gidan da wannan akuya ɗin take. Sallallahu alaika ya maulana ya Rasulallah. Yace bayan nan wa nuɗuƙun fasihun min zira'in mubinatin, sa'annan an kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ainihin kafaɗa na akuya wanda aka sanya guba a ciki. Yace sai gashi wa nuɗuƙun fasihun, ga zance mai fasaha a bayyane wanda duk wanda yake nan yana ji, yana bayyanawa daga jikin wannan kafaɗar akuya ɗin da aka kawo. An yanka akuyan, an babbake, an cire hantsa ɗin, an yi ta gunduwa gunduwa, an saka ta a tukunya, an dafa, aka kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan an saka guba, sai shi wannan kafaɗa ya ce, ya manzo Allah, kar ka ci domin an saka guba a cikina. Yace mubinatin, wannan zira'i yana bayyana a likaidi aduwin nasibin lil adawati nasibi, yana bayyana adawar abokin gaba da yake tabbatar da ita ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan malam ya ce to ba ma waɗannan ba, ba ma wani abu ya ba da labari ba. Yace wa ikhbaruhu Bil amri min qabli kaunihi. Sa'annan daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah yana ba da labarin kasancewan al'amari min qabli kaunihi, kafin wannan al'amari ya kasance. Sa'annan wa inda bawadihi bima fil awaqibi. Sa'annan manzo Allah yakan gaya maka ƙarshen al'amari tun a farkonsa. Idan za a fara abu, zai ce maka ga inda ƙarshensa zai kasance, kuma haka yake kasancewa saboda falalar da Allah ya bashi sallallahu alaihi wa sallama. ‘Yan uwa, wannan ita ce tsarabar mu a yau, da fatan za mu karɓe ta albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. In Allah ya kai mu shiri na gaba, za a ji mu cikin tsarabar maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ci gaba cikin mu'ujizozinsa da baituka na yaba masa shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.